Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da al'umma, muna muku fatan alheri. Suna Idris Suleiman ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Akwai wani bidiyo da Aba Khalid ya yi. Bidiyo ne na Aba Khalid ya yi magana dangance da lamaruka na ƙasar mu ta Nijar, musamman wasu 'yan Nijar da suke suna ganin cewa a tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Issoufou Mahamadou, akwai wasu lokuta ko in ce akwai wani lokaci wani shafi na ƙasar Faransa wanda suke kira Charlie. To daga cikin shafin akwai wani ma'aikacin shi wannan shafin nasu, wani shafi ne na watsa labarai. To he magana ya yi wani rubutu na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko rubutu ne ko kuma wani dai abu na yi bisa shafin. To he wasu an sami wasu masu kishin addinin musulunci suka kashe shi wannan mutumin wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a bayanin Aba Khalid ya ce dukkan gwamnatocin ƙasashe sun zo, kuma da suka zo wannan kalma da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou ya faɗi na cewa isi Charlie, mu duka Charlie ne, mu muna tare da ku, ma'ana sun kamar ma'ana suna ta'aziyya ga wannan mutuwa ta wannan mutum ne wanda ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Duk kuma gwamnatoci na ƙasashe sun ka wannan bayanai. To sai saboda shi Alhaji Issoufou Mahamadou yana da maƙiya, kuma da yake cikin 'yan Nijar akwai wanda ba sa ra'ayin shi, su ne suka ɗauki wannan magana suka fassara ta da wani kalma daban na cewa shi Alhaji Issoufou Mahamadou ya nuna goyon bayan Yahudawa, kuma da cewa shi wanda ya ɓatanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar cewa shi Muhammadu Isu tsohon shugaban ƙasar Nijar ya nuna goyon bayan wannan. Ko kuma ba hakan na ba. A matsayinka na gwamnati na ƙasa, shugaban al'umma, in ka zo ga huri inda gwamnatoci sun kai bayanai, kowa ya bayani, kenan kai ma in ka tashi kai ma za ka maimaita wannan bayani na cewa eh, mu muna tare da ku. Kamar da ma'ana ai ba wata kalma ce ba yayi wadda ta da addinin musulunci. Wani mutane suna ganin laihinsu sai su take shi suna hango laihin wani. Duk ɗan adam yana laihi, kuma gakke suke ka kuskura kai ma wani zargin cewa eh, shi ba musulmi ne ba, a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi wanda yake yin sallah hamsa salawati, sallah guda biyar, kuma a matsayin shi na musulmi wanda yake yana yin kalmar shahada, kuma kai kuma a matsayin ka na musulmi kai zargin wani da cewa eh, kana zargin wani da cewa eh, ba musulmi ba ne. To tsakanin ku biyu, ko shi ko kai, sai an sami wannan a wannan matakin, sai an sami wani shi ne zai zama ba musulmi, tunda dai kai musulmi ne kai zarga da cewa shi ba musulmi ne ba. A wannan kama shi da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Usman Muhammadu yi. Yanzu dai zan kawo muku bidiyo na Aba Khalid, shi ma ku shi bayanan shi ɗaya bayan ɗaya, kuma da share wannan bidiyo. Ina kira ga 'yan Nijar, wani lokaci mu 'yan Nijar mu ne ke yin kuskure wajen yi ma shugababin mu mummuna fahimta. Duk inda shugaba ya hito yi magana, to abin da ya kamata a yi ma shugaba tambaya za a mai me yasa kace kaza, kenan shi zai ba da amsa. Amma he mutane wannan huri ne za ku ɗauka maƙiya, he ku ce eh, dole ne eh, wannan kalma da ya nuna cewa shi ba musulmi ba ne. Kuma ko dan dai darajar shi ko dan sunan nashi Muhammadu Isu, darajar suna mai daraja, bai kamata ku mai wannan mummunan fahimta. Kuma matsayin na musulmi, a matsayi ne wanda yake jagoran al'umma, shugaban ƙasa wanda tsohon shugaban ƙasa wanda ya yi mulki, kuma a lokacin nan ne kowa ya san da cewa ƙasar Nijar an sami ci gaba. Mu 'yan Nijar muna alfahari da shi tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou da kuma shugaban ƙasa wanda sojoji sun kuma hamɓarar suwa Muhammad Bazoum, sun kama ƙasar mu ci gaba sosai ba kaɗan ba. Ina muku fata alheri, kuma na share wannan bidiyo. Ga bidiyon Aba Khalid nan zan kawo muku insha Allah, ku bi mu cikin wannan bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga dukkanin al'ummar Nijar, fatan alkhairi ga sabbin hukumominmu. Allah ya haɗa kan muri guda. Sunana Abba Khalid. A yau al'ummar Nijar zan yi bayani dalla-dalla sharhi akan wata kalma, wata mummunar kalma wadda ake jihon tsohon shugaban ƙasa na Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou, wanda ya yi aiki na a zo a gani a ƙasar Nijar, wanda hatta maƙiyin shi ya yarda cewa ya yi aiki na alkhairi wanda ba a taɓa samun shugaban ƙasa da ya yi aikin da ya yi a tsawon shekara 10.
Sai dai mutum ya ce ma ni ba na son shi ne, ba ni son Muhammadu Isuhu, amma aiki na ƙwarai ya yi aiki wanda ba mu taɓa ganin shugaban da ya yi aiki irin wannan. To tunda Allah yana son shi, ka riƙe son ka. Wannan kalma ita ce na Charlie Hebdo. Charlie Hebdo wani kamfani ne ko kuma wani gungu a ƙasar Faransa na yaɗa labarai wanda ake zargin su da cewa suna da ƙiyayya ga addininmu na Musulunci. A ƙasar Faransa, ko kuma mabiyin wannan Charlie ko ma'aikacinsu ko wani a ƙasar Faransa sai ya yi ɓatanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya zagi Annabi mu, ko ya yi ɓatanci akan Musulunci. Sai aka samu wani su musulmai masu kishi suka tai suka kashe shi. Irin wannan abu yana faruwa a Najeriya ma, in wata ta hito ta zagi Annabi ko ta yi wani kalmomi mara kyau ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmai sai su zo su kashe ta. Ni a nawa gani wannan ba ci gaba ba ne a wanga zamani namu da muke ciki. Zamani wanda ba musulmai ke tahiya da jagorancin duniya ba, ba musulmai ke riƙe da jagoranci na kasuwanci da hulɗa da sayayya na ci gaba na duniya, wanda tsari ne ake taya na Turawa na demokradiyya, wanda ya kamata mu musulmai mu zauna mu yi nazari mu ga wani tsari za mu yi, tsarin da zai ƙara ma Musulunci martaba da addininmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ba tsari na kashewa ba. Saboda akwai inda suke zargin mu da cewa mu terrorist ne, wanda zaka ga wani mutum wanda ba musulmi ba in ya kashe mutane ba a kiran shi da terrorist. Hitler shine ya kowa kashe mutane a duniya, ba musulmi ba ne, ba kira shi terrorist ba. Wani kafiri ya kashe mutane a Zealand cikin masallaci, ba a kira shi da terrorist ba, 'yan ta'adda. Sai musulmi in yayi za a ce shi ɗan ta'adda ne. Kenan wannan kalma yana mana ciwo, mu hito mu zo da wani tsari na hierarchic na ɗaukaka ƙara ba ta hanyar kashewa ba. Tunda wani mutum in aka ce musulmai 'yan ta'adda ne, shi bai yarda ba sai ya gani. Amma in ya ga ga wani musulmi ya kashe wani, ya yanka wani, ko ya halbe wani, kaga yarda zai. To, abin da nake so in yi bayani akan wannan Charlie Hebdo, mai girma Alhaji Muhammadu Isu sai ta yi ƙasar Faransa a lokacin da aka kashe wannan mutumin. Shugabannin ƙasashen duniya duka sun zo. Kuma wannan kalma da Alhaji Muhammadu Isu ya ce "Nous sommes Charlie" ko "Je suis Charlie", ba shi kaɗai ya faɗe ta ba. Shugabannin duniya wanda suka tai wurin dukka sun gai wannan kalma, amma shi da yake yana da maƙiya, yana da wa'inda suke da babban guri a kan shi na su shafe horin jinin shi, sai nashi ya yi tasiri. Kalmar "Je suis Charlie" ba wani abu ba ne, abin da take nihi a nan, mun zo mu nuna ku jimamin mutuwa, muna tare da ku. Ni mai gari ne a unguwa, sai musulmi ya kashe wani Kirista. Dan na tahi wurin da aka kashe Kirista, na ce yau ina tare da ku, yau ina ɗauke da suna irin naku. Yana nuna ni ba musulmi ba ne? Baya nuna ni ba musulmi ba ne. A Muhammadu Isu yana son addinin Musulunci. Muhammadu Isu ya taimaki addinin Musulunci da dukiyar shi, da fikirar shi, ya haɗa kan al'ummar Nijar, ya haɗa kan ƙungiyoyin Musulunci na Nijar gaba ɗaya wuri guda.